Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Ƙarfe 1:30 ya baro ofis bayan sun yi sallama da kaftin ɗinsu. Ya biya ta kasuwar waya, ya samo wa Rubina sabuwar waya dala kwali Infinix mai kyau da tsada. Ya dawo gida nan barrack ɗin bayan ya yi wanka, ya shirya 'yan tsirarin kayansa na ciki, boxer da singlet a ƙaramar jakar goyo, ya saka wayar a jakar ya fito harabar barrack ɗin inda Samuel ke jiransa zai kai shi filin jirgi. Wayar ya hau bayan mashin ɗin Samuel ya ja suka fita, suna tafi suna hira. Hirar da rabinta akan yanayin aikinsu ne har suka ƙarasa airport ɗin. Ya sauka akan mashin ɗin suka yi sallama ya nufi ciki. Awa guda cikin jirgi ta kawo su garin Kano. Bayan ya fito daga cikin airport ya shiga motar da zai kai shi unguwarsu. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin sunan Rubina ya sa ya yi murmushi ya ɗaga kiran da 'yar dariyarsa. "'Yan matan Kandi, na yi delay ko? Afuwan sister, laifin kaftin ne." Jin muryar namiji na yin sallama daga cikin wayar ya sa jikin uwar ya soma rawa. Sosai bugun zuciyarsa ya ƙaru yana fita da ƙarfi da ƙarfi jin abin da ake faɗa masa ta cikin wayar. "Yanzu kuna ina? Wani hospital?" "Nan Annuri Hospital." "Ok, gani nan." Wayar ya yi magana da mai napep ɗin. Ya gaya masa inda zai kai shi. Sannan ya kira babba ya sanar masa hankali a tashe. Baffa da ke zaune a kasuwa ya sa Amjad suka nufo asibitin. Wayar hankali a tashe ya shiga asibitin ya kira lambar Rubina. Nuruddin ya ɗaga ya fito ya yi masa jagora zuwa ɗakin da Rubinan ke kwance. Mintuna kaɗan Baffa da Amjad suka iso. Ganin halin da Rubinan take ba ƙaramin tashi hankalin uwar yayi ba. Ganin ta kwance ba ta ko motsi. Wayar ya sake duba ta sosai. Kasancewar likita ya tabbatar masa tana lafiya, kawai bacci take yi. "Amjad, ka kai uwar gida ya samu ya cire wannan kakin ya huta gajiyar hanya. Sannan ka taho da Fatima Ummi." "Baffa, dan Allah ba sai na tafi ba, ka bar ni anan kawai. Da daddare bayan ta farka sai na koma gida. Ka riga da ka sani bana magana biyu ko?" Baffa ya maida hankalinsa ga Nura da kuma Lamin da ke tara kuɓe waje ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin tashin hankali. Ya fito Nura da hannu alamar ya zo. Nura ya ƙaraso gaban Baffa ya tsugunna har ƙasa ya ce, "Kai ma ka tafi gida ka huta, ka ji ɗan samari, mun riga da mun san ƙaddara, ko da mutuwa Rubina ta yi lokacin ta ne yayi. To alhamdulillah tana ma raye. Amjad, a sallami ɗan sandan nan shi ma ya tafi bakin aikinsa." "To Baffa," Amjad ya amsa yana ƙoƙarin zaro kuɗi daga aljihunsa na wando. Lamin ya kama Nuruddin suka fita bayan sun yi sallama da su Uwayar da ɗan sandan da ke lasar leɓe ganin Amjad ya fito da sabbin kuɗi yana ƙirgawa. Ummi na tsaye a compound ɗin gidan Baffa sai faɗin in faɗa suke yi da Hajiya Zainab mahaifiyar Suleiman da take karewa Suleiman faɗin da Ummi ke masa. "Zainab, na rantsi da Allah ki fita cikin maganar nan, idan ba haka ba zan yi matuƙar saɓa miki wallahi. Zan nuna miki ni ɗin jinin Kanuri ce, zan nuna miki ban san tsoro ba. Banda rashin mutunci, motar dan shi shi kaɗai aka siya ko kwa dan shi kawai aka aje driver ya rinka kai shi makaranta? Kun bi kun tsangwami yarinya ita da gidan ubanta. To uban wane ne ya ce nan ne gidan uban Rubinan dai? Can dai a dai can a nema mata wani uban, amma ba dai Baffa Yarima ba wallahi. Kuma Suleiman, abin da kai kayi min daidai. Allah ma ya taimaka yau kun gama makaranta. Da na gaya maka daga yau kar ka kuma sakewa ka zauna mota ɗaya da wannan shegiyar yarinyar. Wa ma ya sani ko kila unguli ce ta koma gidanta na tsamiya. Kuma wallahi idan baki nuna min ke jinin Kanuri ba ce, baki haifi cikin ya gana ba." Ummi ta fusata sosai. Jinta take yi iya wuya. Zaryar ta bi a motar ta zuwa makarantar su Rubina, amma babu ita babu dalilinta. A fusace ta shammaci Hajiya Zainab ta kai mata wani duka a fuska, sai ga jini ya fara zuba daga hancin Hajiya Zainab din. Da sauri Ummu da shigowarta kenan gidan da dawowarta daga unguwa ta riko Ummi ganin tana ƙoƙarin sake kaiwa Hajiya Zainab wani duka. "Subhanallah, Ummu Rubina, me zan gani haka yau? Menene yasa zaki baiwa mamar Rahama ku zo kuna wannan abun kunyar kamar wasu ƙananan yara?" "Barni Ummu, barni yau na nuna wa matar nan ba tsoron su nake ji ba. Dama saboda Baffa nake ragawa kowa a gidan nan, to daga yau na daina ɗagawa kowa ƙafa, wanda duk ya taka ni, ni ma zan taka shi. A ƙarshe menene, ba dai saki na ba, to ya sake ni ɗin, zan ɗauke Rubina na bar muku gidan da ita, na tafi inda za mu je mu ji daɗin rayuwarmu." "To ki tafin mana, wane ne bai sani ba, ai dama kowa ya sani wajen biye-biyen mazanki kika samo cikinta," Hajiya Umma ta faɗa wacce bata daɗe da zuwa wajen ba. "Na samo ɗin, ki bari mata masu aji su yi magana ba irin ki ba marar mutunci da asali." Da ƙyar Ummu ta iya jan Ummi zuwa ɓangaren ta tana bata baki tare nuna mata illar wa Hajiya Zainab da ta yi. A can Hajiya Umma ita ma ta taimaka wa Hajiya Zainab. Jinin da ke zuba daga hancinta ya tsaya, ta ci gaba da mita tare da cin alwashin sai ta kawo ƙarshen zaman Ummi da Rubina a wannan gidan ko ta halin ƙaƙa.
Amjad da Uwair sanda suka shigo gidan suka ga ma'aikatan gidan mata da security sun yi cirko-cirko suna magana ƙasa-ƙasa, san ba su kawo komai ba, a zaton su sun samu labarin haɗarin Rubina ne. Kai tsaye Uwair ya wuce ɓangaren hajiyarsu, shi ma Amjad nasu ɓangaren ya nufa, ya tarar da Ummu na riƙe da Ummi, wadda har sannan take mita. Da sauri ya ƙarasa gaban Ummu yana tambayar ta lafiya, nan take zayyana masa komai. Amjad ya shaida musu abin da ya samu Rubina. Ummi ta gyara kanta suka koma hospital. Hajiya Zainab ta koma ɓangaren ta tana mita, ta kira lambar Baffa tana kuka ta fara magana, "Baffa, ka dawo gidan nan kafin matarka ta kashe ni. Har ni wannan yarinyar Fatima za ta saka hannu ta daka. Zainab, wai me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? In an girma a san an girma mana, kuna abu kamar wasu ƙananan yara." Zaka ce haka mana Baffa, tunda ba ni ce na taɓa ta ba. To wallahi ko ka taka mata birki ko kuma na aika a rama mu. To ki yi haƙuri, bari na zo gidan mi magana kin ji. Kwafa Hajiya Zainab ta yi ta katse kiran tana zagaye a falonta. Baffa ya bi Ummi da kallo ganin yadda ta shigo ɗakin tana cika tana batsewa, ko kallon inda yake bata yi ba. Baffa ya yi murmushi sannan ya ce, "Kin ga tsautsayin da Rubina ta game da shi yau ko? Ka kira haka da tsautsayi mana bayan ɗanka Suleiman shine ya biyo driver suka taho gida suka bar ta a can. Wannan ba tsautsayi ba ne, gangancin Suleiman ne wallahi. Ki yi haƙuri, ai ta faru ta ƙare. Nan da 'yan watanni Rubina na gidan mijinta, ƙila ma ba ta kanan gaba ɗaya." Wani kallo Ummi ta yi wa Baffa kafin ta magantu. "Aure kuma Baffa, dan Allah ba yanzu ba. Duka duka nawa Rubinan take? 16 fa, dan Allah ka bari ta cika burinta a karo na farko. Na roƙi wannan alfarmar dan Allah." Ummi ta ƙarashe magana tana haɗe hannuwanta biyu waje ɗaya alamar roƙo. Ya ce, "Idan na haka zai tabbata kenan ban yi adalci a tsakaninta da sauran 'yan uwanta ba. Inda zan iya barin mace ta yi karatu bayan ta sami mijin aure to sana ce saboda ƙoƙarinta da burinta a koda yaushe. Amma na take na mata aure, to akan Asma'u ma ba zan karya wannan dokar tawa ba. Baffa, Rubina ba ta da wani wanda take so a yanzu, kuma babu wanda ya zo da maganar aure. Gani ko yanzu a shirye nake da na karɓa wa kaina aurenta." Da sauri Ummi da Baffa suka kalli bakin ƙofa inda Aliyu ke tsaye bakin ƙofar ya harɗe hannayensa a ƙirji yana murmushi. Ummi ta wurga masa harara ba tare ta ce komai ba, ta ƙarasa gaban gadon da Rubina ke kwance. Baffa ya yi murmushi irin nasu na manya sannan ya ce, "Na baka dama ka je ka nemi soyayyar Rubina, idan har ta amince maka zan baka ita. Ni kuma ba da yawuna ba, ban amince Aliyu ya tunkari Rubina da wannan maganar ba. Me kuke zato, wanne hali kuke ganin Rubina za ta shiga? Ni a gaba ɗaya gidan ma ba zan taɓa lamunta wani ya ce yana son ta ba." Aliyu ya buɗe baki zai yi magana, Ummi ta katse shi da faɗin, "Billahi azim Aliyu, idan ka sake wani sirri ya fita har Rubina ta san ko ita wace ce, ban yafe maka nono na da na sha ba." Subhanallah, Fatima, menene haka? Me kike ƙoƙarin yi ne? Kin san ko me kike faɗa? Na sani Baffa, ina sane saboda ina cikin hankalina. Aliyu ya koma ya jingina da bangon ɗakin da yake ji yana zagayawa da shi. Ya jima a haka yana bin su Baffa da idanu da suka yi ta musayar yawu. Kafin zuwan su Uwayar ya katse musu magana. A ɓangaren Alhaji Sammani, ya fito daga cikin motarsa yana sanye cikin shiga ta mutunci, kai tsaye ya shiga cikin division ɗin. Ya nemi da yana son magana da DPO. Daga farko ɗan sandan da ke gaban kanta sun so su yi masa gardama, amma da ya fito da ID card ɗinsa nan da nan suka yi masa iso wajen DPO. Bai jima a ciki ba aka kawo masa Sani, aka cike takardu ya taho da shi. Bayan ya sallami DPO ɗin da ya masa rakiya har wajen motarsa. A mota suna tafe yana yi wa Sani faɗa akan laifin da ake tuhumarsa da shi, sai da ya kai shi bakin titin layinsu sannan ya sauke shi ya ce ya ƙarasa gida. Ya ba shi 5,000 ya ce ya je ya canja askin da ke kansa, a yi masa mai kyau, sannan ya yi gaba. Mama tana zaune a tsakar gida tana gyara shinkafa sai ga sallamar Sani. Tsam ta miƙe tana yi wa Allah godiya kafin kuma jikinta ya yi sanyi. Tuna yadda suka yi da Alhaji Sammani. Ta karɓi wayar Salima ta shiga ɗaki ta saka lambar Sammanin ta kira shi, amma tana ta ringin bai ɗaga ba. Shi kuwa Alhaji Sammani lokacin yana tare ne da matarsa, don bayan ya sauke Sani gidansa ya wuce. Mama na ganin Alhaji Sammani bai ɗaga kiran ba, yasa ta baiwa Salima wayarta ta ci gaba da sabgoginta na gida. Tana jin Salima da Marwa su ne wa Sani faɗa, bata ce musu komai ba. A can gidan Alhaji Sammani kuwa, jin ƙarar wayarsa yayi yawa ne yasa matarsa ta yi magana ta ce, "Alhaji, wayar ka fa ake ta kira kana ji." Ya ce, "To wayar ki ce ko tawa Halima? Ko haka kurum daga ganin baƙuwar lamba sai na ɗaga ban san wane ne ba." Wani kallon tuhuma matar tasa ta yi masa, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ci gaba da ƙoƙarin haɗa masa abincin da take yi. "Amma Abban Walid, ka dawo da wuri. Ni fa na zaci ma ko shigar dare za ka yi."
Alhaji Sammanin ya gyara zama sannan ya ce, "Ai na gaya miki ba ina Kaduna ba, kawai yau da sassafe sai ga kira daga Katsina, wai akwai wata ganawa ta musamman da zamu yi da gwamnan Katsina a daren yau. Shine fa ba shiri na baro Kaduna na shigo Kano da wuri dan na samu na ɗan huta. Da yamma na bi jirgi zuwa Katsina." Ta ɗan ɓata rai kaɗan tana kallon mijin nata sannan ta ce, "Yanzu abban Wale, yau ma ba za ka kwana a gida ba kenan? Gaba ɗaya satin nan fa baka Kano, baka Abuja, baka Kaduna, yau kuma kana Katsina. Gaskiya ni dai wannan karan da ni za a yi tafiyar nan." Dan zaro idanu Alhaji Sammani yayi kafin ya basar ya saki murmushi ya ce, "In tafi da ke kuma? Haba haba dai, sai ka ce ni ne na mamaji sarkin mata, to na aje ki a ina? Duka duka awa nawa zan yi na dawo? Na miki alƙawari gobe ƙarfe 10 na safe na dawo gidan nan. Ni ma kwana biyu ina matuƙar kewarki." "A'a, gaskiya ni dai Allah ban yarda ba, gaskiya da ni zaka tafi." "Kin ga, mu bar maganar nan Halima, ni kaɗai zan yi tafiyar nan. Na miki alƙawarin da safe zan biyo jirgi, za ki ga kamar a gida na kwana." Bata sake cewa komai ba, ta mai da hankalinta ga danna wayarta. Ya miƙe bayan ya kammala cin abincin ya shiga ɗakinsa yana faɗin, "Halima, bari na ɗan warware gajiya a ɗaki, ina fitowa." Ya nufi ɗakinsa, Halima ta bi shi da kallo har ya shige ɗaki ta sauke ajiyar zuciya kafin ta miƙe ta shiga ɗakinta ita ma. Alhaji Sammani na shiga ɗakinsa ya sanya makulli ya zauna a gefen gado. Ya danna wa lambar da aka kira shi wacce yake zaton Abu ce ke kiransa, sai dai muryar da ya ji ta amsa masa sallamar ne ya doki dodon kunnensa. Lokaci ɗaya muryar ta doki zuciyarsa, ya ji ya kwaɗaita da son ganin fuskar mai wannan murya. "Hello, bana ji," Salima ta faɗa jin shiru, ta yi saurin katse kiran tana kallon mama. "Mama, wannan lambar da kika kira jiya fa?" Mama ta karɓi wayar daidai kiran ya sake shigowa, ta danna wajen amsa kira ta kara wayar a kunnenta ta yi sallama. Alhaji Sammani ya sauke ajiyar zuciya sannan ya amsa sallamar tata. "Alhaji, barka da rana, ya aiki? Na gode sosai da ƙoƙarinka. Ɗazun nan na ga Sani ya dawo, mun gode sosai fa." Ya ce, "A'a, babu komai, ai yi wa kai ne, amma wannan wayar wace ce?" "Ta Salima ce." "Ok, haka ne fa, na tuna, jiya kin gaya mun kin sai da taki wayar ko? To bari na siyo miki wata babbar taki, idan mun haɗu anjima sai na baki." "To shikenan," ta faɗa jiki a sanyaye. Suka yi sallama ta bawa Salima wayar. Salima ta karɓa tana aikawa mama kallon tuhuma. Har ta miƙe za ta shiga ɗaki ta ce, "Mama, wannan ɗin wai waye kika kira?" "Ƙanin Hajiya Sakina ne, shine ya je ya taho da Sani daga wajen 'yan sanda." Salima ta gamsu da maganar mahaifiyar tata, ta juya ta shige ɗakin su ta kwanta lamo tana tunanin mafita ga rayuwarsu. Mama har aka yi magariba jikinta a sanyaye yake. Ta rasa ta yanda za ta sanar da yaranta za ta fita har ma ta je wani wajen ta kwana, sai sake-sake take yi a cikin ranta. Wayar Salima ta karɓa ta yi blocking lambar Alhaji Sammani, sannan ta goge lambar. Bayan sallar magariba ta miƙe ta yi wanka ta yi sallah. Ta kalli Salima da ke zaune tana danna waya ta ce, "Salima, zan fita gidan Hajiya Sakina, an jima zan dawo." "Mama, Marira a daren nan? Har yaushe kika je kuma har yaushe kika dawo?" "Zuwan ya zama dole Salima, idan ta kama ma zan kwana. Yau babanku ba nan gidan yake ba, idan kun ji ni shiru kawai ku rufe gida." "To shikenan mama," Salima ta faɗa jiki a sanyaye, ta saka hijabinta ta yi wa maman nasa rakiya zuwa titi har ta hau abin hawa sannan ta dawo gida. Kai tsaye hotel ɗin da suka saba haɗuwa da Alhaji Sammani mama ta nufa, ta shiga kanta tsaye, kasancewar ba wannan ne zuwan ta na farko ba, hatta ɗakin da yake zama ta sani, hakan yasa kai tsaye ta nufa can. Lokacin da ta shiga ɗakin yana zaune akan kujerar da ke cikin ɗakin yana kallon wasan ƙwallon ƙafa. Daga shi sai gajeren wando, ko arzikin singlet babu a jikinsa. Yana ganin ta ya wani washe baki yana mata dariya. Kallo ɗaya mama ta yi masa ta ji gabanta ya faɗi. Ta raba gefen gadon ta zauna har sannan gabanta faɗuwa yake yi. Ya ce, "Ai na zaci ba za ki zo ba, na yi ta kiran layin nan na ɗazu da muka yi waya amma baya shiga. Kin ga wayarki." Ya faɗa yana ɗago mata kwalin sabuwar waya mai tsada. Mama kam ko kaɗan bata ji wayar ta burge ta ba. Ya ce, "Na siyo miki babbar waya wacce za mu riƙa video call, sannan daga yau bana so mu koma haɗuwa da ke a nan. Akwai keɓantaccen gidana da ke wajen gari, mu koma can kawai muna hulɗar mu." Mama dai na zaune a gefe ta kasa cewa komai har ya gama kallon ƙwallo ya dawo kusa da ita ya fara taɓa jikinta. Hawaye kawai ke zuba daga cikin idanuwanta. Wai yau ita ce ke aikata zina da aurenta, abin da bata aikata lokacin ƙuruciya ba. Sai gashi yanzu da shekarunta tana aikatawa. Tsawon lokaci yana taɓa jikinta tun ba ta biye masa har sheɗan ya ƙawata mata abin ta fara mayan masa da martani. Kasancewar ta jima bata ji irin haka daga mijinta ba tsawon shekaru, sun jima sosai a wata duniya kafin suka dawo duniyar mu. Gaba ɗaya Alhaji Sammani ya gigice saboda yadda shaiɗan yake ƙawata masa mama. Duk sai ya ji ya ma fi son kasancewa da ita fiye da matan banzan da yake hulɗa da su. Washe gari da ƙyar ya barta ta tafi.
Sai sannan ne ya bata wayarta da kuɗi 20,000. Bayan sun yi alƙawarin sake haɗuwa nan ba da jimawa ba, ta nufi gida cike da ɗokin ganin iyalanta. A ɓangaren Nuruddin kuwa, jiki sanye yake tuƙa motar tasa. Tsakanin shi da Lamin babu wanda ya yi magana har suka ƙarasa gidansu. Bai shiga da motar ciki ba, yayi fakin ɗinta a wajen gidan. Suka shiga gidan a tare. Inna na zaune cikin babbar baranda tana shan iska. Ta ga shigowar Lamin da Nura. A kallo ɗaya da ta yi musu ta lura ba lafiya ba, ta bi su da kallo har suka ƙaraso inda take. Nura ya zauna a gefen tabarmar take kai, Lamin ya tsaya daga tsaye ya jingina da bango, ta bi su da kallo. Kafin ta mai da hankalinta duka ga Nura ta ce, "Lafiya kuwa Nuruddin, menene ya same ka bayan fitar taka? Ina motarka? Kai Laminu, yaushe ka fita daga gidan nan? Na ga motarka ai na zaci kana ɗaki kana barcin nan da ka saba." Innar mu, Nura ne ya gamu da tsautsayi ya buge wata yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Fatsima. La ilaha illallah. Yanzu ina yarinyar take? Me ya same ta Nura? Garin yaya haka ta faru? Inna, tsautsayi ne, karki tashi hankalinki dan Allah. Ba wani ciwo ba ne babba. Tana ma asibitin da kike ganin likita. Inna ta miƙe tana lalubar mayafinta ta shiga ciki ta fito sanye da hijabi. Kai Lamin, kai na asibiti yanzu yanzun nan. Lamin da Nura suka kalli juna. Nura ya miƙe ya kama Inna suka shiga ciki. Ya zaunar da ita akan kujera ya zauna a gefenta ya saka hannunsa cikin nata ya ce, "Inna, na gaya miki karki damu. Baban yarinyar ne ya ce na dawo gida na huta, an jima sai na koma. Ki kira mai taya ki aiki a girka abinci. Sai a tafar masa da shi an jima bayan na yi wanka sai mu koma a tare." Eh fa kuma haka ne Nura, ni da har na fara ruɗewa. To bari na kira ta a waya sai ta zo. Kai kuma Lamin zo mu fara aikin tare da kai. Kai kuma Nura je ka yi wanka ka canja kayanka. Zuwa sannan mun gama. Allah ya sa muna da komai a gidan nan. Kamar ka san haka za ta faru jiya ka kawo uban siyayyan nan. Allah ya yi maka albarka ka ji Nura? Lamin ya ce, "Innar mu Nura kaɗai banda ni? To yi haƙuri ban san ka shigo ba, kai ma Allah ya maka albarka ka ji." Innar da Lamin nake ta aiki a kicin ta kira wayar yarinyar ta faɗa mata bata nan sun fita unguwa da mamanta. Har Nura yayi wanka ba su gama ba, shi ma ya shigo. Suka haɗu suka dafa shinkafa da miya wadda ta ji tsokar nama daidai misali. Girkin sai kamshi yake yi, haka suka kammala komai. Lamin ya zuba komai a cikin babban basket. Suka fito. A bakin titi suka tsaya suka sai ruwan roba katan biyu da lemon gora shi ma katan biyu, lemo da ayaba da kankana duka suka saya sannan suka ɗauki hanyar asibiti. Ummina, wayyo ummina, kaina, hannuna, yayan miyar zan mutu. Da sauri Uwayar da gaba ɗaya hankalinsa ke kan Rubina ya ƙarasa gaban gadon ya riƙo hannun Rubina mai lafiyar a ruɗe ya fara cewa, "Rubina, buɗe idanunki, kin ganni a nan kusa da ke ga ummi ma." Ya Amir, idanuna sun min nauyi kamar ba zan iya buɗe su ba. Za ki iya mana Ruby, ambaci sunan Allah ki ce bismillah sai ki buɗe su a hankali. Maza maza buɗe su don Allah na gansu. A hankali ta fara buɗe idanuwanta kafin ta buɗe su tarwai akan fuskar Uwayar. Ta kai hannunta ta shafo fuskar tasa sannan ta mai da ganinta ga Ummi da ke tsaye a gefe. Ta zare hannuwanta daga na Uwayar ta miƙa wa Ummi hannu. Ummi ta ƙaraso gaban gadon tana gyara wa Rubina gashinta. "Sannu mamana, Allah ya baki lafiya kin ji, kin gamu da tsautsayi." Hawaye ne suka zubo daga idanuwan Rubina. Uwayar ya sa hannu ya goge mata. Zuwan Baffa gaban gadon ya sa Uwayar ya yi baya ya baiwa Baffa waje. "Sannu kin ji Asma'u, Allah ya baki lafiya. Baffana," ta faɗa a hankali tana kai hannunta mai lafiyar ta riƙo hannunsa. "Baffa, bana son hospital, mu koma gida Baffa." "Sannu kin ji, za mu koma amma sai kin warware kin ji yarinya ta, Allah ya baki lafiya." Inna ce ta yi sallama ta shigo ɗakin bayan Talamin ne da niki-nikin kaya a hannunsa, shi ma ya yi sallama kamar yadda ta yi. Amsa sallamar Ummi ta yi ta faɗaɗa fara'arta kamar ta san su, ta nuna wa Inna wajen zama tare da faɗin, "Sannu mama, ga waje zauna." Inna ta yi murmushi tana faɗin, "Na zauna kuwa, bari na fara duba mara lafiya." Nura ya shigo shi ma da sallama hannunsa riƙe da lemu da ruwan da suka siyo. Ya gaida Baffa cikin girmamawa kafin ya gaida Ummi yana tambayar ya mai jiki. Ya bawa Uwayar hannu suka yi musabaha kafin ya koma kusa da Lamin ya tsaya yana kallon Inna. "Nuruddin, zo ka ga mara lafiyar taka ta farfaɗo," Inna ta faɗa ba tare ta jiyo ta kalli Nura ba. A hankali ya tako har zuwa gaban gadon ya kalli Rubina kallo ɗaya sannan ya ce, "Ya jikin naki? Allah ya ƙara lafiya." Daga haka bai ce komai ba, ya juya ya koma kusa da ƙaninsa ya tsaya. Inna ta kalli Baffa cikin girmamawa tana mai bashi haƙuri akan tsautsayin da ya faru. Ya ce, "Babu komai Hajiya, ai ƙaddara tana kan kowa." Baffa ya maida hankalinsa ga Ummi ya ce, "Fatima, zan koma gida sai dare zan dawo. Ina gama zan yi magana da doktan nan. A canja mata hospital ko zuwa gobe ne." Ummi ta bi bayan Baffa ta yi masa rakiya har wajen da Amjad ke zaune a cikin mota yana jiran fitowar Baffa. Ummi ta yi masa fatan sauka lafiya, ta maida murfin motar ta rufe masa, ta koma ɗakin da ya rage daga uwar sai su Inna.
Hajiya, ga abinci nan mun zo muku da shi, babu yawa. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Uwar, zuba mata abincin ta ci ko? Uwar ya miƙe ya ɗauki plate ya ɗauraye, sannan ya zuba mata abincin ya ƙarasa gabanta. Rubina ta kau da kai gefe ta ɓata fuska ta ce, "Ya Amir, ni na ƙoshi fa." "To me kika ci? Ƙila rabanki da abinci tun safe, dan Allah tashi ki wanke bakinki kin ji, ni dai a'a." Ya ajiye plate ɗin abincin akan firij ɗin da ke gaban gadon, ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana kallon Rubina. Ummi ta ƙaraso wajen ta taimaka wa Rubina ta zauna, ta kawo mata ruwa ta kuskure bakinta, sannan ta ɗauko abincin ta yi bismillah ta kai mata cokalin abincin bakinta ta karɓa, bata musa ba ta fara ci. Uwar ya fita, bayan 'yan mintuna sai gashi ya dawo, hannunsa riƙe da leda mai tambarin Shoprite, ya zauna kusa da Rubina. Ya buɗe ledar, lemon da ta ga ya fito da shi ne ya sa ta washe haƙora, ta kai hannu da sauri ta karɓi gwangwanin lemon wanda tuni Uwayar ya buɗe mata, ta kafa kai ta shanye shi tas, bata damu da sanyinsa ba. Ta ce, "Thank you so much, bro." Murmushi kawai yayi bayan ya fito mata da chocolate ya miƙa mata. Kafin wani lokaci ɗakin ya cika da yayyun Rubina mata 'yan ɗakin Ummi. Ummi da mamaki take kallon Warisha ta ce, "Wa ya gaya muku Rubina na hospital?" Uwayar ne ya yi posting a family group. Ummi ta kau da kai gefe tana kallon 'ya'yan nata mata, ta yi murmushi kawai. Washe gari Baffa ya canza wa Rubina hospital bayan ya ba wa Nura haƙuri, aka ci gaba da kulawa da lafiyar Rubina. Uwayar ya koma wajen aikinsa, sai dai ko da yaushe suna waya da Rubina, wani bin ma video call suke ta wayar Amjad ko Ummi. Kafin wani lokaci Rubina ta warware, hannunta ya warke, aka sallame su suka koma gida, aka ci gaba da kulawa da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya